Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, muna muku barka da shigowa wannan sabon shiri namu mai suna Rayuwar Matasa a Yau. Shiri ne da gidan talabijin Mai Uke TV da YAK TV Najeriya suka ɗauki nauyin kawo muku domin ba da tasu gudunmuwa ga al'umma. So a wannan shiri dai muna tattaunawa ne irin ƙalubale da matasa suke fuskanta, sannan kuma wasu hanyoyi za a bi domin a ga an magance su. Muna gayyato baƙi daga wurare daban-daban domin mu yi musu tambayoyi domin su ba mu shawarwari da kuma yadda za a yi a ga rayuwar matasa ta ci gaba. Da farko dai sunana Yusuf Aliyu Kutukullu, mai gabatar da wannan shiri. Sannan muna tare da baƙonmu a yau wanda zai gabatar da kanshi, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam, muna maka barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka. Da farko muna so mu san sunanka kuma da takaitaccen tarihinka, ko da na minti 2 ne, domin masu kallo su san da wa muke tare da shi a yau.
Barka dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barka da wannan lokaci, yan uwa masu kallo da saurare, ina muku barka da wannan lokaci. A sunana Nabil Bello Mai Hausawa Kamba, kuma ni asalin ɗan garin Kamba ne, amma an haife ni a garin birnin Kebbi, wanda na tashi a birnin Kebbi, na yi wayo a birnin Kebbi, sannan kuma na yi karatu tun daga abin da ya shafi primary, secondary, tertiary gaba ɗaya a cikin garin birnin Kebbi, wanda kuma na yi bautar ƙasa a jihar Zamfara, wanda an kammala. A halin yanzu kuma muna gudanar da kusan in ce 90% na abubuwan da nake gudanar suwa ina yin su ne a online, saboda kun san yadda zamani ya ci gaba. So wannan shine a takaitaccen tarihin rayuwata da kuma abin da ya shafi aikin da nake gudanarwa a yanzu.
To masha Allah, masu kallo kun ji da wanda muke tare da shi, babban ɗan kasuwa ne amma a yanar gizo. So Malam Nabil, muna so mu san cewa su waye matasa?
Na'am.
Domin an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma, an ce matasa su ne kaza. A taƙaice muna son ku mana bayani su waye matasa?
Na'am. So, kalma ta matasa ko kuma in ce matashi, wato wani abu ne wanda yake nufin cewa idan aka ce matashi, yana nufin wanda yake da a cikin zumma ko kuma yake cikin ƙarfin shi, wanda yake cikin lokacin shi, wanda zai iya ba da gudunmuwa ga duniya da ƙasa baki ɗaya game da dukkan abin da zai kawo ci gaban rayuwar shi da kuma rayuwar al'umma. So in aka ce matashi, mafi yawanci duk da lokaci yana canzawa, abubuwa suna juyawa, amma a taƙaice za mu iya cewa daga bakin kamar shekara 15 zuwa shekara 35. To idan muka ƙidaya za mu ga cewa akwai kusan kenan shekara 20 ga rayuwar matashi wanda zai iya ba da lokacin shi don ganin cewa ya kawo sauyi kuma ya ba da gudunmuwa, domin matasa kusan zan iya cewa su ne ginshiƙin al'umma. So wannan shi ne ake kira matashi, wato waƴanda suke cikin waɗannan shekarun. Don haka matashi yana da kyau ya yi amfani da damar shi wajen kawo ci gaba, domin a wannan lokacin ne yake cikin ƙarfin shi. So wannan shi ne abin da ya shafi waye matashi ko kuma matsayin matashi a rayuwance.
To Malam Nabil, yanzu kana ganin matasa wace gudunmuwa suke iya bayarwa a cikin al'umma?
So matasa akwai ainihin abubuwa da yawa waɗanda za su iya kawowa na gudunmuwa da kuma ci gaba a cikin al'umma. Wanda dukkan rayuwar da ko kuma in ce dukkan al'ummar da suka ci gaba, to sun samu wannan ci gaba ne ta ɓangaren matasa, saboda irin gudunmuwar da matasa suke kawowa. Don haka kaɗan daga cikin ci gaban da matasa suke kawowa da gudunmuwar da suke iya basuwa, akwai abin da ya shafi haɓaka tattalin arzikin ƙasa, wanda su ne za su riƙa tahowa da abubuwa na ci gaba, abubuwa na sauye-sauye, abubuwa na zamani, abubuwa waɗanda babu irinsu. To su suke da dama da lokaci da ‘yanci da basira a daidai lokacin da suke cikin wannan samartakar tasu na zaƙulo waɗannan abubuwan don ganin cewa an samu ci gaba. Haka zalika in aka dawo ta ɓangaren kawar da abin da ya shafi shaye-shaye ko kuma in ce jahilci, yaƙi da jahilci, matasa su ne mutanen da ya kamata a ce, ko kuma in ce su ne mutanen da suka fi ainihin ba da lokacinsu wajen ganin cewa sun samu ilimi da kuma dukkan abin da zai kau da wata taɓara wadda al'umma za su iya tsintar kansu a ciki. So wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan akwai abin da ya shafi kafa ƙungiyoyi.
Wanda matasa su ne suke da dama na su kawo ƙungiyoyi, su kafa ƙungiyoyin da za su yaƙi jahilci da ta'addanci da shaye-shaye da miyagun ɗabi'u. To matasa su ne mutanen da suke tahowa da irin waɗannan ci gaba domin ganin cewa an samu ci gaba. Su matasa suna da rawar takawa kusan ta kowane ɓangare a cikin al'umma. So wannan shine irin ci gaban da matasa za su iya kawowa ko kuma suke kawowa a cikin al'umma a taƙaice kenan.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, kun ji dai irin gudunmuwar da matasa ya kamata a ce sun ba da ga al'umma. Matashi kullum shi ne ƙashin bayan kowace al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga tambayar mu ta gaba: wane irin ƙalubale kuke ganin matasa ke fuskanta, kuma wace hanya za a bi domin an magance waɗannan ƙalubale, musamman a ƙasarmu Najeriya?
Na'am. To akwai ƙalubale da yawa. Shi ƙalubale a rayuwa baya ƙarewa, kuma kusan ƙalubale shine ginshiƙin cin nasara, wanda matasa suna fuskantar ƙalubale iri-iri. Na farko, suna fuskantar ƙalubale na aikin yi, wanda abun da zai magance wannan ƙalubale shine samun aikin yi. So duk lokacin da ya kasance matashi bai da aikin yi, to zai kasance bai da focus kenan a rayuwa. In ko baka da focus a rayuwa, to kana buƙatar focus. To maimakon ya zan ya samu focus ɗin nan, abun da zai ba wa lokacin shi ya ɓata lokacin shi ya yi, to sai ya zan an rinƙa tsinta tai a wurin da ake cin naman mutane, a wurin da ake tattaunawa ana sukan wane, ana sukan wane. Saboda me? Saboda babu abin yi. To kun ga daga nan ya samu abin yi, amma me? A gurɓatacciyar hanya. Shine za a tsinta cikin abin da ya shafi kashe-kashe, abin da ya shafi kidnapping, abin da ya shafi duk wani abu wanda ci bayan ƙasa ne. So amma idan matashi ya samu aikin yi, to zai kasance yana da focus yadda zai gina rayuwa ta, ya gina kuma rayuwar al'umma. Na farko kenan. Na biyu, matasa suna fuskantar ƙalubale na rashin ilimi, wanda daga lokacin da matashi ya kasance bai da ilimi, to zai yi komi ne a cikin duhun jahilci. Me solution game da rashin ilimi? Shine ilimi. To samun ilimi shine solution. Kuma samun ilimi yanzu ga akwai makarantun ne, akwai abubuwa, akwai ilmukan da zaka je ka samu a free, kyauta, ba buƙatan cewa ai baka samu admission a makaranta ba. Addini ma ai wuri ne. Yawwa, shi aikin gwamnati ba dole sai da shi ake ci ba, saboda shi ma wannan wani ɓangare ne na daban wanda in Allah ya sa aka samu lokaci, shi ma wani abu ne wanda yana da kyau a wayar da kan al'umma su gane abin da ke ciki. Don haka idan matashi, akwai yanzu misali akwai islamiyoyi da me ake cewa majalisi na karatu, wanda in matashi ya ɗauki littafi ya je, ba za a ce ya wuce ba, zai je ya yi karatu. To kun ga zai yaƙi jahilci, wanda yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da matasa suke fuskanta, wanda dole sai sun mai da hankali sun nemi ilimi sannan su magance wannan matsala ta rashin ilimi. Sannan akwai abin da ya shafi kuma talauci, wanda shi ma ƙalubale ne wanda matasa suke fuskanta, wanda me maganin talauci? Shine sana'a, kasuwanci. Daga lokacin da matashi ya mai da hankalin shi wajen kasuwanci, to ya kece duk wani raini, saboda shi dai ba zai je ya roƙa ba, sannan ƴan uwan shi ma da yawa ba za su je su roƙa ba, saboda me? Yana da abin da zai ɗauka ya ba su. Amma daga lokacin da matashi ya kasance bai da kasuwanci, bai da wani abu na yi na kasuwanci, to kun ga zai kasance cikin roƙe-roƙe, wanda daga lokacin da ba a taimaka mishi ba, to shine zai faɗa cikin waɗancan mutane da muka yi ta lissafawa na kidnapping da shaye-shaye da miyagun ɗabi'u waɗanda ba su dace ba. To kun ga kenan matashi, ko in ce matasa, yana cikin ƙalubalen su a rayuwa yanzu shine talauci, wanda kuma talaucin nan shine kasuwanci shine mafita, wanda shi ma akwai shawarwari masu yawa waɗanda matasa za su iya amfani da su wajen samun wannan kasuwanci. Don wani matashi yana ganin bai da kasuwancin da zai yi, sannan duk kasuwancin da ya ce zai yi kila yana buƙatar sai an ba da contribution na kuɗi, wanda tunani ne. Yawwa, duk matashin da yake da tunani yau, ko da a ce bai da wani wuri ko kuma yana ganin inda zai je ya ba da contribution, misali akwai wani, za ka iya zuwa ka yi ma mutum magana da sauransu, wanda wani zai iya baka lokaci daga sunan kana zuwa ka kalli kasuwancin da yake yi, har ya ce a wani, to in ma tela ce kana iya fara hawa da sauransu. Akwai methodologies da yawa waɗanda matasa za su iya bi. So wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan akwai ƙalubale na shaye-shaye, wanda idan muka dubi ƙalubale na shaye-shaye da issue na tarbiyya, za mu ga shi ma duk rashin aikin ya kawo su. To idan akwai ayyukan yi ga matasa, to issue na shaye-shaye shi ma abu ne wanda in Allah ya so za su barranta da shi. Don haka wannan shine ƙalubale a taƙaice, tare da kuma solutions waɗanda a taƙaice ne na kawo su saboda duba da lokaci. Yawwa, don haka mutane Suna buƙatar su gina waɗannan abubuwan domin kau da waɗannan ƙalubalen da muke fama da su ga matasa game da rashin ayyukan yi a rayuwarsu. So wannan shine a taƙaice, insha Allah, abin da zan iya cewa game da ƙalubale.
Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri muna yin shi ne domin matasa, kuma mun ji irin ƙalubalen da matasa suke fuskanta, kuma mun ji hanyoyin da ya kamata a bi domin a magance su. Gwamnati ma tana da rawar da za ta taka, kamar yadda baƙonmu ya yi magana akan ɓangaren ilimi, a taimaka wa matasa wajen ba su ilimi. Shi ma matashi ta ɓangare ne akwai hanyoyin da zai bi ya taimaki kanshi ta hanyar kasuwanci da jajircewa da sauransu. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi da tambayar mu ta gaba, ita ce: wane kira za ka yi ga matasa masu tasowa?
Wato game da ainihin abin da zai amfani rayuwarsu ya kawo ci gaba kenan.
Zai amfani rayuwarsu na gaba, matasa masu tasowa.
Na'am. So kiran da zan yi ga matasa masu tasowa na farko, kamar yadda na faɗa, shine su sani cewa ita fa rayuwa ba ta tafiya ba tare da ƙalubale ba. Kuma ƙalubalenta shine nasararta. Yawwa, sannan a dukkan wuyar da aka sha akwai daɗi gaba. Wannan aya ce ta Alkur'ani. Haka zalika Turawa ma sun faɗa, "Greatness is only achieved by effort." Sai an sha wuya akan sha daɗi. So kun ga ba ta yadda za a yi ka taso a matsayin matashi ka ce yau kana son ka fara wani aiki wanda zai taimaki rayuwarka, ka yi tsammanin ba za ka sha wahala ba. Dole idan ka ce kana son ka gina rayuwarka ka zama wani abu, sai ka samu ƙalubale mai yawa. So kun ga hakan na nufin cewa kenan duk matashin da yake tunanin ba zai fara aikin tela ba, ba zai fara aikin injiniyanci ba, ba zai fara aikin gyaran satellite ba, ba zai fara aikin dukkan wani abu wanda zai kawo ci gaban shi ba, sai dai in ya fara shi to gobe yake so ya ci nasara. To kun ga ba zai yi ba kenan. So don haka ya kamata matasa su gane cewa kana buƙatar duk abin da zaka gina ya zama professional, sannan ya taimake ka, saboda waɗannan shekarun da muke magana na matasa, wato su ne shekarun da duk abin da matashi ya a cikin waɗannan shekarun, to shine zai kasance zai gina rayuwar shi, shine zai ɗauki rayuwar shi gaba ɗaya daga farkonta har zuwa ƙarshe. Amma don haka kenan idan ka mai da hankalinka kan abin da ya shafi shaye-shaye da wasu abubuwa na mutane, kenan abin da zaka ɗaure kenan har tsufanka, sai dai ka dawo kana roƙe-roƙe kana cewa baka da, wanda yake ƙalubale ne. So don haka daga lokacin da matasa suka fahimci cewa lallai ƙalubale shine ginshiƙin ci gaba, kuma dukkan waɗanda suka ci gaba a rayuwa sai da suka fuskanci ƙalubale, to daga wannan lokacin matashi zai gane cewa lallai ya kamata ya ɗaura ɗamara, kuma ya gane cewa lallai idan ina so in ci nasara ga abu, to zan ba da shekara daga nan zuwa shekara 5, daga nan zuwa shekara 10 ina gina wannan abun kafin in ci nasara. Ba wai a'a yau zan fara shi ba kuma yau nake so na ci nasara ko gobe nake so na ci nasara. So wannan ƙalubale ne ga matasanmu. Don haka matasa, ina jan hankalinmu gaba ɗaya mu gane cewa dukkan abin da za mu yi sai mun samu ƙalubale, sannan kuma kada mu mai da hankalinmu ga dukkan lokacin da muka sa wani abu gaba wanda muke so mu cimma ya zan kuɗi su ne ainihin ginshiƙin abin da muke kallo. Da kana kallon kuɗi shine ginshiƙin abin da kake kallo, to za ka samu matsala. Aka ce in kana son ka samu kuɗi, ka dubi matsalar da mutane suke fuskanta, sai ka yi solving ɗinta, sai ka samu kuɗi. Eh, yanzu misali matsala ce muke fuskanta na isar da saƙo, saboda information is the key in everything. Duk abin da ka ga ba a ci nasara kan shi, babu awareness. Don haka wannan a ainihin gidan TV yana isar da information ne ga al'umma domin su gyara. Amma kuma at the same time ai ana samun kuɗi, ba za a rasa ba. Saboda me? Saboda saƙo ake isarwa zuwa ga mutane. So kun ga sun dubi wata matsala ga al'umma, suna son su kawar da ita. To a yayin kawar da ita, to kuɗi za su shigo ba tare da ma an san ta ina suka shigo ɗin ba. So wannan shine abin da zan iya cewa a taƙaice game da matasa, abin da ya kamata su mai da hankali, da kuma kiran da zan yi gare su, su yi haƙuri. Haƙuri shine matakin nasara. Wannan shine.
Masu kallo da sauraro, kamar da kuka sani, wannan shiri ne dai da aka ƙirƙire shi domin matasa, domin ci gaban matasa, kuma domin ba da gudunmawa ga rayuwar matasa. Kamar yadda kuka sani dai, wannan shirin masu ɗaukar nauyin shi gidan TV Mai Huke TV ne haɗin gwiwa da YAK TV Najeriya suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sannan muna marhaban da shawarwari da gudunmuwa da contribution kowane iri ne daga gare ku. Muna haɗewa a comment section duk mai wata shawara ko ƙarin haske akan abubuwan da muke tattaunawa a kai. Muna sauraron al'umma domin wannan muna yi ne saboda al'umma. Ba don kowa muke yi ba, kuma ba don cin zarafi ba ko ɓatanci ga wani. Muna yi ne saboda mu ma mu ba da tamu gudunmawa ga al'umma. To ba da ɓata lokaci ba, za mu je ga tambayar mu ta gaba, kuma tambayar mu ta ƙarshe.
Malam Nabil, wani kira za ka ga gwamnati domin ta ga ta haɓaka rayuwar matasa?
Na'am. So gwamnati kusan zan iya cewa ta ɗau kaso mai yawa, in ma bai kai 99.9% ba, su zai kai 90% na ci gaban al'umma gaba ɗaya. Saboda kusan dukkan wani abu da ake yi yanzu na ci gaban tattalin arzikin ƙasa, muna iya cewa yana fitowa ne musamman daga gwamnati. Don haka matasa da suka taso, waɗanda suke da ƙishirwa ta kawo ci gaba, waɗanda suke da sana'o'i amma ba su da supporting, ma'ana babu waɗanda za su ƙarfafa musu su tallafa musu, wanda kuma kusan kaso mai yawa ya shafi gwamnati. Saboda kusan zan iya cewa gwamnati idan ya kasance an samu ɓarakar tattalin arziki da kuma abin da ya shafi ci bayan al'umma, ma'ana al'umma su kasa samun ci gaba, to kusan kaso mai yawa yana fitowa daga ɓangaren gwamnati ne. Yawa, saboda abin da ya shafi aiki yi, na farko gwamnati ce, ita ce take da haƙƙi ta ɗauki matasa ta samar musu da aikin yi. Akwai graduate da yawa, yawa, akwai waɗanda suna nan kuma suna graduated kowane wata, kowane shekara. Kai matasan da kawai ba a ɗauka aiki ba, waɗanda yau sun haura ma shekara 30 ko 40, kai yau shekara 40 kawai a ce duk matashi wanda yake graduate ne na jami'a ɗan shekara 40, yau kawai idan gwamnati ta ce tana son ganin su, to ni ban san matasa nawa za a gani ba waɗanda they are very talented, suna da ƙoƙari, suna da ilimi, suna da fasahohi, amma ba su da aiki. Sannan ta sana'o'i su ma akwai su da yawa waɗanda sun je sun koyi sana'a, sun zama professionals a wani sana'a, amma ba jari. Wanda kun ga gwamnati kenan tana da rawar da za ta taka mai yawa game da ci gaban al'umma, musamman matasa. Saboda ko ba komai dai matasan nan su ne fa za su shiga gwamnatin nan, su suke zaɓen gwamnatin nan, su suke mata abin nan yaƙi a lokacin zaɓe. In ba da matasa ba, ni ban to su waye suke zuwa suna kuwa a lokacin zaɓe suna cewa a zaɓi sai wane sai wane? Matasa ne. Idan ka ce ‘yan daban ma za ka ɗauka, matasan ne misali. Wanda kuma kun ga akwai buƙatar in ana son a samu ci gaba, to matasan nan a ba su ilimi, wanda gwamnati tana da hanyoyi da yawa, scholarship da yawa da za ta iya basuwa. Yawwa, amma rashin ba da wayannan abubuwa sai ya sa matasan su dawo suna yaƙar ta, saboda babu aikin yi, ana yaƙar su, ana yaƙan ɗiyansu. So don haka kiran da nake yi ga gwamnati, ta dubi waɗannan matasan, ta dubi Allah, ta yi abin da ya kamata, saboda duk abin da ta yi shi zai dawo mata. Sauran ƙasashe da suka gina matasansu, yau matasa ne ma za ka gani a karagar mulki. Amma har yanzu ƙasarmu tana ganin cewa kamar matasa ba su kai su yi wannan jagoranci ba. Saboda me? Saboda ƙila ba su da ilimin, ko ba su da wannan capacity, ko ba su da kuɗi. Laifin waye? Laifin gwamnati ne, saboda ita ta ƙi ta aza su kan hanya. Don haka abin da nake ce ma gwamnati, abin da kika gani, abin da kika yi, shi za ki girba. Wannan shi ne maganar. Don haka muna jan hankali, ko kuma in ce muna tunatarwa ga gwamnati ta dubi matasa, ta taimaka musu da ayyukan yi da abubuwan da sun ka dace da abin da ya shafi ilimi da gina rayuwarsu da shugabanci, leadership, wanda koyon shi ake yi. In matasa bai koyi leadership ba, matashi ya taso aka ce kawai ya to ya jagoranci al'umma, za a samu ɓaraka. Shi yasa kullum ake jin tsoro, ake cewa ai ɗan shekara kaza ba zai iya jagorantar wannan ƙasar ba, saboda ana ganin bai da experience. Me ya hana shi samun experience? Saboda ba a ja shi cikin wannan wurin ba, a ba shi dama. So don haka ina kira ga gwamnati da ta taimaka ma al'umma, taimaka matasa, ta sa su a cikin ainihin dukkan abin da ya shafi wanda zai taimaka ma rayuwarsu, ya taimaka ma rayuwar al'umma. Wannan shine, insha Allah.
Masha Allah, Malam Nabil. Masu kallo da sauraro, kada ku dai sha'afa, kuna tare da gidan TV Mai Dutse TV tare da haɗin gwiwar YAT TV, kuma muna gabatar muku da shirin rayuwar matasa a yau. Shiri ne wanda yake zaƙulo matsalolin matasa kuma da hanyoyin da za a bi a magance su domin ci gaban su. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wannan shiri insha Allahu kowane sati, kuma daga wannan satin ne next na sati mai zuwa ma insha Allahu za mu kawo muku shi tare da wani sabon baƙonmu. Sannan muna roƙon ku da ku danna mana ƙararrawa, ku muna subscribe domin jin da mun ɗora sabon shiri. To Malam Nabil, muna godiya sosai da ka ba mu lokacinka ka ansa wannan gayyata tamu, kuma muna fatan zuwa gaba insha Allah in muka sake nema za a sake ba mu wannan dama da aka ba mu.
Insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Ubangiji Allah mai shi gida lafiya.
To amin, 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 amin. Na gode sosai.